Ƙur'aniyun, wasu kuma na kiransa ɗan ƙalaƙato, wato Sheikh Yahaya Masussuka. Yana ta ƙara samun shiga da karɓuwa da amincewa a gurin mutane. Haƙiƙa irin tarin tsinuwa da zagi da ake wa Sheikh Yahaya Masussuka lokacin da ya bayyana, zagin da ake masa da tsinuwar da ake masa da aibata shi da ake yi a baya, yanzu abin ya ragu sosai a gurin mutane. Wanda a yanzu ma abin da ke faruwa shine yawancin mutane na jinjina masa, na sara masa, na kuma yaba masa akan karatun da yake wa mutane cewa kar wanda suke yi addinin Musulunci da wani littafi daban wanda ba Ƙur'ani ba. Wato dai a fahimtarsa, kamar yadda aka sani, littafin Alƙur'ani mai girma da shi za a yi dukkan ibada, da shi za a yi tsarki, a yi alwala, a yi sallah, a yi azumi, a yi zakka, a yi aikin haji da dai sauransu. Wato kowa ya watsi da kowane littafi, kawai littafin da za a yi ibadar Allah da shi shine Alƙur'ani mai girma kaɗai. Da akwai wata magana wanda fitaccen malamin Ahlus Sunna wanda suke sa kafar wando ɗaya da 'yan Ƙur'ani zalla, wato Sheikh Isa Ali Ibrahim Pantami, maganar ta ba mutane mamaki, sai ake ji kamar shi ma dai ya karkata ya koma ɗan Ƙur'ani zalla, wanda maganar Sheikh Pantami ta ƙara wa maganar Sheikh Masussuka ƙarfi, ta kuma ƙara sa mutane sun yadda da Sheikh Masussuka. Bari ku ji abin da Sheikh Pantami ya faɗa.
Wannan ba za ku bata ba. Shi yasa babu wata shari'a a duk duniya wallahi da ya kai magana da Allah ya yi. Duk zamanin duniya babu abin da ya gyara al'ummar waɗancan zamanin sai maganar Allah. Zamanin Annabi Dawud, Zabura ta gyara su. Zamanin Annabi Ibrahim, Suhuf Ibrahim ya gyara su. Zamanin Annabi Musa, Attaura ta gyara su. Zamanin Annabi Isa, Linjila ta gyara Hawariyun. Zamanin Annabi Muhammad, Qur'ani ne zai gyara mu. Saboda duk wata magana in ba ta Allah ba ne, duk ƙoƙari da adalcin mutum, amma ni made law, to sai kaga sentiment a ciki. In dai dan adam ne yayi doka, duk kwatanta adalcinsa, sai kaga dan wani level na sentiment.
Don haka ne Imam Bukhari ya ware lokaci na musamman ya mayyaze mana hadisai ingantattu da ba. Kuma wannan ilhama ce Allah ya mashi a mafarki. Ya mafarki yana banzo Allah fitara da mai riyaci, yana yi manzo Allah fitara, yana kore masa kuda da sauransu. Sai ya je wani ya fassara mafarki, sai ce idan mafarkin ka yayi gaskiya, to za ka riƙa kare sunnar sa daga ƙazanta. Sai ce, to me zan yi? Sai ta to ai sunna da mun akwai sahihai, akwai hasan, akwai da'if, akwai. Sai ce to bari in ware, bari in tace ingantattun. Kaga ya kore kuda.
Kamar dai yadda kuka ji daga bakin malami wanda ba ɗan Ƙur'ani zalla ba ne, wato ɗan Ahlus Sunna ne, wanda ya tabbatar da cewa dukkan hadisan Bukhari sun zo ne ta hanyar mafarki. Kuma waɗannan hadisai da ke cikin Bukhari da Muslim su ne hadisan da 'yan Ahlus Sunna suke ganin cewa idan ma babu su, to gaba ɗaya addinin ma babu. To amma daga cikin hadisan da waɗannan malamai suka tantance, suka tato cewa daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan magana ta fito, har da wannan hadisin da za ku ji shi yanzu, wanda shi ma wannan malamin ba ɗan Ƙur'ani zalla ba ne, ɗan Ahlus Sunna ne.
So nake su masu cewa in isnadi ya inganta a Bukhari ko a Muslim za su ɗauka su yi aiki da hadisi. To amma ga wasu hadisai za mu ɗan ba da misalin ko guda biyu ne. Dan Allah, idan da wanda ya isa shine aikata sunna ne, ya aikata wannan sunnar a gidansa, kuma ya yarda cewa zai aikata ta a matsayinsa na mabiyin sunna tunda isnadi ya inganta, ba tare da duban munin matanin ba. An gane ko? Ba tare da ya dubi munin matanin ba, tunda isnadi ya inganta zai aiki da shi. To ga mu ga wannan hadisin. Kun san wani hadisi ne? Hadisin rada'ul kabir. Rada'ul kabir, shayar da ƙato. Kamar ya shayar da ƙato, a ce ka manyanta, ka girma, ka zama saurayi har da gemu. An gane ko? Sai wata mata ba uwarka ba a ce ta baka mama ka sha. Wannan ba buɗe ƙofar barna ba ce ba? To an rawaito musu, don ba aka rawaito ba. Yawwa, an rawaito musu, dan ba mu aka rawaito ba, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Salim maula Abi Huzaifa ya je gurin matar Abi Huzaifa, an gane ko, ta shayar da shi.
Akwai hadisi hasan, akwai hadisi da'if. To duka waɗannan hadisan da zaka ji an ce maka hadisin sahihun, ingantacce, ko a ce maka hadisi hasan mai kyau, ko a ce maka hadisi da'if, dukkan su zato ne, babu tabbas.
Ko a ce hadisi
sahihi, ingantaccen hadisi, ya samu sharuɗan shi duka sun cika, an samu hadisin daga adili kuma mai hadda, kuma ya ruwaito daga adili irin shi, kuma shi ma wancan adilin mai hadda, kuma ya samu sanad har ya zuwa ga Annabi, ba a samu inqida'i ba, shine hadisi sahihi. Ka gane?
Wa'annan hadisan da hadisin da za a ce maka hadisin sahihun ko hasanun ko da'ifun, dukkan su zato ne. Babu tabbas. Baka isa ka ɗauki Qur'ani ka rantse da Alqur'ani ka ce wannan hadisin tabbas wallahi tallahi manzon Allah ya faɗe shi ba. Shakka ne.
To, bari mu ji wannan maganar a taƙaice daga bakin malam kafin mu shiga labarinmu na gaba.
Menene matsayarmu akan mabiya Alqur'ani? Ha, matsayarmu akan mabiya Alqur'ani, ai mu mabiya Alqur'ani ne. Mu mabiya menene? Mala, ko me muke bi? Magana jari ko ruwan bagaja? Ai mu mabiya Alqur'ani ne. Ka tambaya wai kace menene?